Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Ɗaurin Ɓoye. Ɗaurin Ɓoye. Idan wannan shine zuwanki na farko ko zuwanka na farko, muna roƙon da ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ɗaurin Ɓoye na Safiya Abdullahi Musa Huguma. Sake gyara tsayuwar shi yayi jikin mashin ɗin nasa samfurin Lifan ƙirar Motobi. Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya kalla, yana sake ƙiyasta mintocin da ya kwashe tsaye a ƙofar gidan. Tabbas banda wani babban dalili, babu abin da za yi sanya shi zaman jira har kamar haka. Babu abin da ya tsana a rayuwar shi kamar jira. Mutum ne shi mai kiyaye ƙa'ida, wanda bai yarda da samfurin wannan maganar da Hausawa ke bawa lokaci ba na African time. Sauke hannun nashi yayi, ya mai da dubansa ga madaidaicin gate ɗin da ke maƙale da katangar gaban gidan, wanda ya kasance shine ƙofar da zai sada ka da ainihin cikin gidan. Kamar jiran hakan kuwa ake, ƙofar ta soma yunƙurin buɗewa. Cikin sakanni kaɗan matashiyar da ke yunƙurin buɗe ƙofar ta bayyana. A hankali take takowa zuwa inda yake sanye cikin ɗinkin atamfa riga fitted, lulluɓe jikinta da mayafi wanda bai kai matsayin medium ba. A hankali yayi ƙoƙarin maye fuskar shi da murmushi, duk da yadda fuskar ta take kadaran kadahan. Hakan bai dame shi ba duk da yana ankare. Ba fara'a, sannan ba kuma a ɗaure take ba can can ba. Kallo take ƙare masa tun daga nesa kamar yadda ta saba masa duk sa'ilin da ya ziyarce ta. Shirt ce jikin shi ruwan makuba da baƙin wando jeans mai matsakaicin kuɗi. Ƙafafunsa sanye da takalmi buɗaɗɗe, ɗinkin hannu na kasuwar Ƙofar Wambai. Fas yake, haka nan kayan sun masa kyau, babu laifi. Sumar shi kanshi zuwa sajen shi a gyare a taje, wanda hakan ya sake bayyana sirrin kyan da Allah ya mishi. Ba shakka banda wani abu guda tak, Muhammad ya cika miji aure wanda za a iya nuna shi a ko'ina, sai dai wannan abu ɗaya da ya rasa ɗin ya sanya ta cire shi daga tsarin mutumin da ya cancanci aurenta. "Barka da safe. Barka da fitowa, Gimbiya Zulaiha," ya faɗa cikin sassanyen muryarsa wadda na ɗaya daga cikin abin da ke burge Zulaiha tare da shi, duk da ba ta jin za ta iya ba shi damar kasancewa cikin rayuwarta. Yana ci gaba da nazarin yanayin fuskarta a fakaice sanda ta amsa masa. "Barkanka," ta faɗa cikin wani salon shan ƙamshi da basarwa. "Har na fidda rai ai, na tsammaci yau ba zan samu ganin ki ba. Kusan da hakan ce ta kusa faruwa, saboda za mu fita ne da mama. Sannan ma kuma ban san za ka zo ɗin ba. Yanzu ma zuwa na yi na gaya maka. Don Allah ya kamata a ce duk sanda za ka zo ka fara sanar min tukunna kafin ka zo ɗin," ta faɗa kanta tsaye tana yamutsa fuska. Murmushi ya saki game da ɗan duƙar da kanshi ƙasa yana wasa da duwatsun da ke shimfiɗe a ƙofar gidan. Bai ce komai ba sai murmushin da ya ci gaba da fitarwa yana tattaunawa shi da zuciyarsa. Tabbas ya san wannan ranar na nan tafe, fiye da hakan kuma na nan zuwa nan gaba kaɗan. Wannan ba baƙon lamari ba ne a gare shi. Zulaiha ba ita ce mace ta farko da makamancin hakan ta faru tsakaninsu ba, sai dai ba zai yanke mata hanzari ba, zai jira ta har zuwa ranar da zai zata za ta furta ko ta yanke alaƙar da ke tsakaninsu da bakinta. Sai bayan da ya kammala wannan tunanin sannan ya ɗago ya dube ta. "Shikenan, babu damuwa, ki yi haƙuri." Ba tare da ta tanka ba ta juya tana niyyar komawa cikin gidan nasu. "Ki gaida mama idan kin shiga, za ta ji," ta faɗa game da jan ƙaramin tsaki can ƙasa. Ta shiga gidan game da rufe ƙofar gidan garam. Kai ya girgiza bayan shigewarta cikin gidan yana sakin murmushi tare da cije leɓensa na ƙasa. Cikin ƙwarewa ya haye saman babur ɗin bayan ya tashe shi ya fige shi cikin gudu ya fice daga layin, zuciyarsa cike fal da tunani da mamakin da har yau ya ƙi barinsa. Tsawon shekaru kenan wannan abun na ɗaure masa kai, da gaske haka rayuwa ta koma? Ya gode wa Allah da bai yi gaggawar yi wa hukunci wa rayuwarsa ba. Titin ya hau ba tare da ya yi wata doguwar tafiya ba, ya soma sauka daga kan kwaltar zuwa gangaren titin. Duk da wasu jerin baƙaƙen motoci da farare aƙalla guda biyar ya soma ƙoƙarin tsayawa, wanda tun kafin ya kai ga.
Tsayawar wasu matasa kimanin su bakwai sanye da coat baƙi da fari suka doso shi, kowanne fuskar shi manne da baƙin gilashi, wanda hakan ya sanya baka iya ganin ƙwayar idanunsu. Ya kuma ƙara musu kwarjini ƙwarai. Ɗaya daga cikinsu shi ya riƙe babur ɗin sannan ya sauka, yayin da ɗayan ya matso kusa da shi yana buɗe masa ƙofar ɗaya daga cikin motar wanda duka tafi su kyau da girma. Sai da ya ga ya shiga sannan ya rufe masa ƙofar. Sauran suka zagaya suka shiga ragowar motocin nasu, yayin da ɗaya daga cikinsu shi kuma ya haye babur ɗin ya bi su a baya. Ya dai, akwai wani sauyi ko ci gaba kuwa yau? Wani kyakkyawan matashi wanda akalla zai shekara 34 da ke zaune daga kwanan motar riƙe da magazine ya faɗa yana duban shi, fuskar shi na nuna alamun dariya yake sanyi. Takalman kafar shi ya soma yunƙurin cirewa gami da agogon hannun shi ba tare da ya dube shi ko ya amsa masa ba. Ya danna wani madanni da ke gaban seat ɗin shi, wani ƙaramin akwati ne ya fito ya zuba agogon, takalman har da wayar da ke hannun shi ƙirar Vivo. Bayan ya kashe ta ya maida akwakun mahallinsa. Ya jingina da makarin kujerar sannan ya waiwaya ya dube shi. Me kake tunani, Muhammad? Ita ɗin ma kamar sauran abun ma kamar yana sake lalacewa ne. Ya ƙara shi magana yana limshe idanunsa tare da sauke numfashi. Duk inda za ka je ka dawo dai shawara ta ce kan hanya. Na sha gaya maka ka sauƙaƙa wa kanka wahala. Ka laluba cikin familinka, akwai gamayyar 'yan mata da ke son ka, ka zaɓi ɗaya daga cikinsu ka huta. Kaga wannan babu wani fargaba tattare da kai, duka ana tare. Kansa ya ci gaba da girgizawa ba tare da ya buɗe ido ya kalli Mahmud ba. Tsawon sakanni tamkar ba zai amsa mishi ba, sannan ya ware idanunsa yana duban seat ɗin da ke gabansa. Kana tunanin ƙaramin abin ne ya sanya na guje musu dukansu, na zaɓi in biyo ta wannan hanyar? Su ɗin ma kusan duka abu guda ne, babu wani bambancin, halayya ɗaya ce dai kamar yadda sunansu yake ɗaya, abu guda dukkaninsu suke wa, manufarsu guda ce. Maganar tashi ta katse sakamakon shigowar kiran wayar tasa. Ya maida ƙwayar idanunsa a hankali kan wayoyin da ke zube a gefensa. Kusan lokaci guda idanunsu shi da Mahmud suka sauka kan wayar. Ramlat, sunan da ke yawo kenan bisa screen ɗin. Murmushi Mahmud ya saki ganin ya kau da kanshi. Tamkar ba cikin wayar shi kiran ya shigo ba. Yallaɓai, ka ɗaga mana, ƙyale ta kawai. Ya ba shi amsa kai tsaye game da danna wani madanni. Wani ɗan ƙaramin abu mai kama da firij ya bayyana cikinsa. Nau'o'in abubuwan sha ne masu sanyi da duka-duka ba su wuce gwangwanaye da kwalba 12 ba. Ɗaya a ciki ya ɗauka haɗe da kwaf ya maida abin mahallinsa, ya koma ya jingina da kujera ya tsiyaya yana kaiwa bakinsa ba tare da ya bi ta kan ƙorafin ɗaga wayar da Mahmud ke masa ba. A maimakon haka ma sai ya maye gurbin ƙorafin nasa da tambayar, jirgin ƙarfe nawa za mu bi ne? Tun da ya masa hakan ya san bai buƙatar zance, saboda haka shi ma ya taya shi. Yanzu airport ɗin muka nufa, ai tun da duka-duka awa guda da 'yan mintuna ya rage lokacin tashin jirgin ya cika. Ok, kafin mu biya ina so na sauya kaya. Ba matsala, ya faɗi yana gaya wa direban inda za su fara zuwa kafin su isa airport ɗin. A nutse ta miƙe daga saman abin sallaya tana sakin ‘yar ƙaramar hamma tare da furta "A'udhu billahi minash shaitanir rajim" game da ninke dadduma ta mata ma'aji a mahallinta. Zare hijabin jikinta ta yi tana yi tana duba agogon da ke maƙale a bango saboda gudun makara. Ƙarfe 6 na safiya ya nuna mata, hakan ya mata daɗi. Ta tabbatar kafin lokacin tafiyarsu makaranta ta kammala dukkan abin da za ta yi ɗin. Gyara ɗan kwalin kanta ta yi wanda ke niyyar zamewa saboda santsinsa da kuma santsin sumar kanta. Sannan ta zura slippers ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta fita a hankali. Makeken falon nasu shiru yake tamkar babu halitta kowa kowa a cikin gidan. Bugu da ƙari mamaye yake da ɗan sauran duhun asuba da bai gama yayewa ba. Babu motsin kowa don hatta da masu aikin gidan ba su tashi ba. Kunna ƙwayayen falon ta yi tare da haske ta yi, take haske ya gama ko'ina ya kuma bayyana asirin kyan da falon ke da shi. Sannan ta ci gaba da takawa a hankali ta doshi wani corridor wanda a nan kicin ɗinsu yake. Kicin ne na alfarma wanda ya mallaki dukkanin wani nau'in kayan amfani na kicin da.
Ka iya buƙata. Kai tsaye ta nufi jikin wani ɗan ƙaramin allo wanda ke ɗauke da timetable na abincin da gimbiyar gidan ke buƙata. Kowace rana Alhamis ce, saboda haka ta sauke idanunta kan Thursday da ke rubuce ɓaro-ɓaro, ta kuma karanta abincin da ke ƙarƙashin rana. Kanta ta jinjina saboda yawan aikin nata kamar mai yawa ne. Gashi a jiya bata samu ta duba me za ta girka ba yau, sakamakon bacci fa yayi nasarar sace ta. Tana tsaka da karatun test da za su yi a safiyar yau. Cikin hanzari ta buɗe freezer ta fito dukkan abin da za ta buƙata, sannan ta wuce store da ke cikin kicin ɗin ta fiddo kayan amfani, sannan ta soma aikinta cikin hanzari da ƙwarewa. Aƙalla ta shafe kusan mintuna 30 sannan ta je ta juyo motsin alamu ana niyyar shigowa kicin ɗin. Fuskarta ƙunshe da murmushi wanda ya sanya dimple ɗinta da ke dukkan kumatunta lomawa. Tun kan ta ƙaraso ta san wace ce, ita kaɗai ce ke tashi ta kama mata aiki, ita ɗaya ce matar da haka nan Allah ya haɗa jininsu take ƙaunarta, ita ɗaya ce take ganin ƙauna daga idanunta, irin ƙaunar da ta rasa, irin ƙaunar da take buri da fatan ta ganta daga wajen wanda take ta yi silar kawo ta duniya. Sai dai har yau abin ya ci tura, a wajenta ne kawai take ganin kulawa, ƙauna kuma sassauci. Ita ɗin ce kuwa ɗaya daga cikin masu aikin gidan ce, Inna Laraba. Fuskar ta faɗe da fara'a ta ce, "Yanzu Inna Laraba, yau ɗin ma ba za ki kwanta ki huta ba? Ina cewa jiya da ƙyar kika samu ciwon ƙafan nan ya barke." Ita ma fuskar ta ƙunshe da fara'a ta ce, "Banda abinki Shatu, ai ke ma kin san ban saba da wannan baccin bayan sallar asuba ba, kuma na tabbatar kina nan ke ɗai kina fama da kacaniya." Ta faɗa tana ƙarasowa kusa da ita. Murmushi ta saki, sannan cike da girmamawa ta gaida Inna kamar yadda take kiranta, tare da tambayar ta ya ƙafar ta. Ta amsa mata sai ita ma cikin kulawa kafin ta matso da niyyar kama mata aikin. Duk yadda ta zo hana ta, amma Inna sam ta ƙi. Haka ta sakar mata suka ci gaba da aikin tare suna hira. Bata ankara ba ta ga lokaci ya ja har ƙarfe 9 saura na safiya. Idanuwa ta zaro don tun jiya da daddare Anta Asma'u ta ja mata kunne cewa ƙarfe 9 za su fita, kuma direba ba tsayawa jiranta zai yi ba. Ruwanta ta shirya da wuri, ruwanta kar ta shirya ta samu mai ajiye ta a makaranta. Hakan ya sanya ta tattare komai a gurguje ta koma shiryawa saman ƙawataccen teburin cin abincin da ke sashin na musamman da ke cikin falon. Plate da spoon suka rage su ta ɗauko ta dawo da niyyar ajiyewa. Daga nan ta shige ciki ta shirya ita ma, duk da cewa ita sai 10 za ta fita, amma dole ta shirya ta bi Asma'u. Ko da ƙarfe 7 Asma'u za ta fita. Tsaye ta tadda ta ta shirya tsaf cikin wata doguwar rigar material, ta zuba make-up sosai, hannunta maƙale da 'yar madaidaiciyar handbag mai azabar kyau, kafaɗarta rataye da mayafinta wanda haka ƙa'idar saka mayafinta yake. Ƙwayar idanunta sanye da tafkeken glass wanda ya kusan cinye rabin fuskarta. Tebul ɗin take ƙarewa kallo har sanda Aisha ta ƙaraso wajen tana ɗora plate ɗin saman teburin game da gaida Asma'u. Bata damu da amsa gaisuwar da take mata ba, sai ma tambayar da ta jeho mata. "Wai ma baki shirya ba?" ta faɗa cikin ɓacin rai tana zare glass ɗin fuskarta. Kasancewarta mace wadda ƙanƙanin abu sai ya ɓata mata rai ko ya tunzura ta. "Yanzu zan shirya insha Allahu," ta faɗa a tausashe. Cikin hasala Asma'u ta ce, "Kada ma ki shirya, wannan ya rage naki. Ni dama na soma gajiya da tafiya da ke gaskiya. Ya kamata Daddy ya bar ni haka nan ya raba mana tafiya tunda babu dole. Ina cewa tun jiya na sanar miki lokacin da zan fita, amma saboda tsabar raini da salon ki jawo mutane faɗa, baki tashi kin gama komai akan lokaci ba. Kai kai, me yake faruwa haka da sassafen nan kuma lafiya?" Cikin ɓacin rai Asma'u ta juyo tana kallon mahaifiyarta da ke saukowa daga step shirye cikin tsadadden lace na alfarma, hannayenta da wuyanta duka sanye da jewel masu tsada. "Mommy, ni da yarinyar nan ne mana. Wai ki duba fa, jiya gabanki na gaya mata zan fita, shine wai har yanzu bata shirya ba. Garin yaya ke kwa Aishatu?" Jin tambayar.
Ta yi bambarakwai tunda dukkaninsu sun san me ya tsaida ta. Hidimar abincin safen Asma'u ne, wanda dukkansu sun kwana da sanin cewa don ta ita ma a soke abincin safe. Totally ma ba damuwarta ba ne abinci. Ya kuma kika tsaya? Je kiki shirya, idan kuma har ta gama baki fito ba, sai ki samu Nafi ya kai ki. Ta faɗa ita ma tana jan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin da alamar karyawa za ta yi, akwai muhimmin fita kenan. Juyawa ta yi a hankali ta doshi corridor ɗin da dukkansu suke. Sam bata yi mamaki ba tunda ba yau bane farau. Hajiya Sa'adatu irin matan nan ne da ba su cika ganin aibu ko laifin ɗansu ba. Bugu da ƙari tana da attitude na "I don't care" kan lamarin da ba nata ba. Tana yi ma rawar gani yau da ta tanka, idan da ta so Allah ya kyauta kawai za ta ce ta yi zamanta ta hau hidimar gabanta. Ya tasu komai za su ƙarke oho mata, in dai hakan ba zai shafi shalelenta ba ko kuma ita ba zai kawo mata wani cikas ba. Duk da cewa a gurguje ta shirya, amma hakan bai sa ta samu nasarar tadda Asma'u ba, sai dai Hajiya Sa'adatu ta samu tana yunƙurin buɗe murfin mota za su fita ita da direbanta. Kallo ɗaya ta yi mata ta ce, "Gashi har Asma'un ta wuce tun ɗazu, sai dai ki ƙarasa titi ki bi ta haya." Ta ƙarashe maganar tana shigewa mota tare da yunƙurin rufewa. "Ba komai, zan ƙarasa ɗin Momi, a dawo lafiya." Allah ya sa ta ma sanya direba ya fara jan mota. Suna niyyar fitowa daga gidan ba tare da ta damu da yadda Aisha za ta kai kanta makaranta ba. Tana nan tsaye har motar Momi ta fice, sannan ta koma takawa a hankali cike da nutsuwar da ta zama tambarinta. Ta bayan ƙurar motar ta fice daga gidan ta 'yar ƙaramar ƙofar da ke maƙale jikin gate ɗin. Duk da yake akwai 'yar tazara kaɗan tsakanin gidan nasu da bakin titi, amma sam bata ji tafiyar ba. Hakan ya faru ne sakamakon yadda ƙwaƙwalwarta da zuciyarta baki ɗaya suka yi zurfi tare da nisan kiwo wajen tunane-tunane ƙwaya ɗaya da koyaushe ba ta gajiya da shi. Hakanan bata san ran da babin tarihin rayuwarta zai rufe ba. Hakan bata san meye ƙarshen nasa ba. Yaya ƙarshen nasa zai kasance? Wata iriyar cukurkuɗaɗɗiyar rayuwar da ta take kuma kan yi ita ke mata kai kawo cikin ƙwaƙwalwarta. Sam ta sha'afa sai da ta tsaida mai Nafe suka yi ciniki nawa zai kai ta, sannan ta lalubi jakar da cikin fargaba ta fiddo da kuɗi. Allah ya taimake ta, jakar a ciki ta sanya kuɗaɗen da Daddy ya bata sanda zai yi tafiya. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali tana hamdala cikin zuciyarta. Kusan babu wanda ta tarar cikin ajin sakamakon akwai tazara awa guda daga lokacin da za a shiga lecture ɗin da sanda ta zo. Guri ta samu na musamman inda ta fi sha'awar zama ta zauna, sannan ta zaro handout ɗinta ta ci gaba da dubawa kafin lokacin da za su zana test ɗin ya cika. To masu sauraron mu, sai mun haɗu.